الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وآجله ما علمنا منه ما نعلم, ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه ما نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, والسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها. Allah ya ce shi ne wanda ya sanya muku taurari litatadu biha, domin ku rinka shiryuwa da ita, fi zulumatil barri, a cikin duhun wato a doron ƙasa, wal bahari, da na kogi, fil asfari, a cikin tafiye-tafiyen ku. Kada fassalnal ayati, haƙiƙa mun bayyana ayoyi, dalilai a bisa ikon mu, liqaumin ya'lamuna, ga mutane masu sani, masu lura. Na'am.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Na'am, wa huwa allazi, Allah shine wannan, ansha'akum, wanda ya halicce ku, min nafsin wahidatin, daga rai guda ɗaya, ita ce Annabi Adam alayhi salam. Wa mustaqarrun, akwai wanda yake tabbatuwa a cikin mahaifa, wa mustawdain, da kuma wanda ya zamanto wato abin ajewa ne, fi sulbi, a cikin gadajen maza, a cikin gadon bayan maza. To wannan malamai sukan fassara shi kala-kala. Wa mustaqarrun ɗin nan, ma'ana wani Ubangiji yakan tabbatar da shi a cikin mahaifa, ya zamanto ba zai fito ba, a haka nan mahaifiyar za ta mutu ta bar shi, wato su mutu ga baki ɗaya. Wani kuma ce a'a, fa mustaqarrun ɗin nan, a'a, wato matabbaci ne a cikin mahaifiyar uwarsa a haddi zuwa lokacin da Allah saki zai so a fitar da shi. Allah ya ce duk da haka to kada fassalnal ayati, akwai wanda a kada fassalnal ayati, hakika wato mun rarraba ayoyi, liqaumin yaqulu, ga mutane masu hankali, a masu hankalta, ko kuma ya faka huna ko?
Eh, ya fuka huna.
Ya da mutane masu fahimtar ma yuqalu lahum, abin da ake faɗi a gare su. Na'am.
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه وانظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعي إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Na'am. Wa huwa allazi, Allah nan dai shine a allazi shine wannan anzala minas sama'i ma'a, wanda ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhrajna, Allah ce sai muka fitar, bihi, da shi wannan ruwa din, nabata kulli shay'in, tsirran dukkan komai. Fa akhrajna minhu, sannan kuma mu fitar daga shi tsirrai din, shay'an kadiran, wani abu kore. Ma'ana mutum ya shuka masara, ita masara ai ba koriya bace, busasshiya ce. To sai mutum ya shuka ta, da ya shuka ta sai ta tsiro. To in ta tsiro, to a hankali hankali zai ga kuma ta yi kore. To Allah mafi sarki shine ya halicci wannan abin da daga cikinsa wato a yake yin kore din, daga cikin tsirrai din Sai ya kore, bi ma'ana akdara, kore. Nukurji minhu, sannan kuma daga cikin wannan kore din bayan ta yi kora, Allah ya ce muna fitar da habban ƙwaya mutarakiban, mai hawan juna, ku gansu kamar an jera su, wannan bayan wannan, wannan kan wannan, wannan kan wannan, gansu ga su nan. In masara ne haka nan za a gansu, in dawa ne haka nan za a gansu a shirye, a shirye, a shirye. Sannan kuma a cikin lamarin Ubangiji da ya halicci waɗannan abubuwa, ga shi dai a ƙasa ne ake shuka ta. To amma ko idan kuma a zo cirewa kuma ba za ka ci ƙasa ba, sai dai idan an buge ta ɗin ne a ƙasan. Ƙasa ya wato a abin da ita ya shiga cikinta, to shi ne za ka samu ƙasa. Amma ainihin masaran ko kuma dawa, da a ce masa za ka karyo kawai ka je ka gasa, in ka ci ba za ka ba maganar tsakuwa ko ƙasa ba komai, hakanan a cikin tsafta take, babu komai a tada ita. Wannan wato Allah ya nuna mana ƙudurarsa ne da ikonsa. Allah kuma ce wa min nakhali, wa minan nakhali, daga cikin kuma wato dabino, min ɗal'iha, da kwansanta, ma'ana abin da ke fita, abin da yake fitar da dabino din a cikin shi, shi ne ɗal'o ƙinwani. Yace to shi ma akwai jinsi jinsi. Shi kan shi dabinon ba kala ɗaya ba ne, kala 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 ne. Daniyatun, kuma kalan wato makusancan juna, ba'adu hamin ba'ad, shahin su yakan kusa a kala wato a kama da sashi, amma kuma kowanne daban yake, amma kuma duka jinsin menene? Duka jinsin dabino ne gaba kida. Kamar masara, ita ma masara za ga an kawo maka wajen kala biyar ko shida, za ci maka wannan kalan ta kaza, wannan kalan ta kaza, wannan kalan ta kaza, kuma kowanne akwai sunanta. To dai duka wannan Allah yana mana domin mu gane kuduransa da ikonsa a wato a bauta masa. Sannan kuma Allah ce wa aka jana bihi ya ila yau, mun fitar da dai shi wannan ruwa din a jannatin, gonakai, mun fitar da gonakai, basatin min a'anabin, gonakai na inabobi, wa zaitun, da kuma zaitun. Zaitun da an san a wani ice ne ake zaitun, wa rumman, da kuma rumman, shi ma duka da sunan ice ne mutashabihan, mai kama da juna, ma'ana da shi zaitun din da shi rumman din da inabin, za ga ganyen su ya kusa kama da juna. Wa gairi mutashabihan, da kuma wanda zaga bai yi kama da juna ba. Samaruhuma, ‘ya'yan itacen su, unzuru, Allah ce kai ka duba, ka yi duba, duba ya kai abokin a magana, ka yi duba irin duba na mamaki, irin duba na al'ajabi, duba irin na wa'azi, ka wa'azantu ila samarihi, izuwa ‘ya'yan itaciyansa, ko kuma izuwa ita bishiyar da take fitar da ‘ya'yan itacen. To kai duba a gare ta iza asmara, yayin da ta kai wato ‘ya'yan itacen, yayin da ‘ya'yan icen su fito, ma'ana farkon lokacin da yake faruwa, a farkon sanda yake fara fura, ka yi duba a gare shi gani kaifa huwa, yaya yake, wa ila yan'ihi, da kuma zuwa lokacin da zai nuna, a lokacin da ya fara tsurowa, mana 'ya'yan suka fara yin kore, su fara ya fara fitar da 'ya'yan itacen, da kuma lokacin da shi 'ya'yan icen ya fara nuna ko kuma ya nuna, kai duba gani. Iza adraka kaifa ya'ud, yanda yake dawowa. Misali, wannan duka ana nuna mana kudurar Allah ne subhanahu wataala a abin da ya shafi ikonsa. Na farko, Ka duba gani, Ubangiji zai mana ruwa. Ruwan nan ba za a ce wannan ruwan zaki ba ne, wannan ruwan ɗaci ba ne, wannan ruwan bauri ba ne. Dukkan ruwa ruwa ne. Dukkan ruwa ƙwaya ɗaya ne. Ruwan nan dai da ake yi shine muke tara mu sha, shine dabbobi suke sha, shine kowane abu yake samu. Amma kuma wannan ruwan ne in ya bugi 'ya'yan itace, ko kuma ya bugi masara, ko ya bugi dawa, ko ya bugi dai wani tsirrai, kuma haka nake fitar da shi. Sannan kuma yanda wancan ɗanɗan icen ya yi zaƙi, ba irin shi kuma wannan zai ba. Wani icen zaka ji shi ya yi zaƙi-zaƙi, wani ka ji shi ya yi bauri, wani ka ji shi ya yi ɗaci, wani kuma ɗanɗan daban. Kuma ko da a ce kai makaho ne, ko da a ce mutum makaho ne, aka mishi abubuwa da dama, da zarar an ba mutum mangwaro da ya gatsa ya je ci, a ai wannan mangwaro ne, bai maganta ba. Sannan kuma a ɗauko lemu a tatsa a cikin a kofi a ba mutum a ce mai sha, da ya ji zaki ci, a wannan ai lemu ne. Da an ɗauko abarba an tatsa shi ma a bashi, ana bashi wani sha, ci, a ai wannan zaƙin abarbar ne. To kuma duka ba ruwa ɗaya ne ke dukan su baki ɗaya. To wannan Ubangiji subhanahu ta'ala yana gaya mana irin ni'imar da ya mana ne, mu zamanto mun gode masa. Eh, duka ruwa ɗaya ne yake yi. Shi Allah ke cewa ka duba bishiyanta yayin da ta kai ƴaƴan mana, da kuma lokacin nunanta, eh, gina take koma. Allah ce kai, inna fi zalika la cikaka, inna fi zalikum, lalle ku duba a cikin fa wannan abun, la ayata, akwai aya, dalalatin, akwai hujjoji, ala qudratihi ta'ala, a bisa ikon Allah madaukakin sarki, akan cewa ubangijin da yayi wannan abun yake waɗancan abubuwan na baya, to mai iko ne fa akan zai tayar da ku daga cikin kaburburan ku. Wannan duka ana gama ne fa mai imani cewa akwai tashi bayan mutuwa. Eh, liqamu yu'minuna, ga mutane masu imani, kusubi zikri li'anna muntafi'una biha. Da aka ce mutane masu imani, to an kibance sai da ambato, domin su ne daman za su amfani da irin wannan wa'azin. Duk mai imani wanda ya imani Allah, to shine zai amfana da irin wannan wato wa'azi din. Eh, fi imanin shi a bi kilafil kafir, sabanin kafiri. Na'am.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم.
Na'am.
سبحانه وتعالى عما يصفون.
Na'am. Wa ja'alu lillahi shuraka aljinni wa khalaqahum. Allah madaukakin sarki yake gaya mana su waɗannan kafirai fa, wa ja'alu lillahi shuraka, sun sanya ma Allah abokan tarayya. Eh, sun sanya ma Allah abokan tarayya. A wakata nan aljinnu, wato ajannu, haisu a da'uhum, yadda suke yi ma aljannin nan biyayya, fi ibadatul awsan, a cikin bautan gunki. Kamar yadda wato a wata rana a Abu Jahal an ce ya je gurin gunkin Lata, to kawai yana bautanta. To lokacin na Annabi sallama ya bayyana, yana bauta, yana bauta, yana bauta, sai ya ji gunkin na ce, kai, wani yake bauta ma? Ya ce, kai wani cewa ai kai mahaukaci ne, ka je gurin Muhammad, can ne zaka je ka karɓi musulunci, ka bauta ma ubangijin da ya yi ka yayi ne ya kowa. Eh, nan kana haukan banza ne. Gunki da kanshi ya gaya mashi wannan magana. To wai da ke banza ne shi ma, wai sai ya wai ga wai ga ga wai shin babu wanda ya ji wannan maganan? Wai inda a ce akwai wani wanda ya ji maganan da shi ya ji, to kawai da ya gama kunyata ga baki ɗaya, sai ya tashi kawai tafi sadauka abin shi, kawai ya tafi abin shi, ya ƙin imani da Allah. Me yasa? Saboda daman can Allah ɗauki sarki wato ya ainihin wato a toshe musu zukatansu gaba ki ɗaya duka, ba za su imani ba.
Na'am. To ita kanta ita wannan ita Lata din ba wai gunkin shi kan shi ne ya magana ba. Aljana ce a cikinsa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci garin Makka da yaƙi, ya ka umarci Sayyidina Aliyu ya je ya tsare ta, ya rushe ta. Da ya fita da gudu ya za ta gobi. Gunki ne ba, gunki ne shi sai shi na dutse suka saka shi. Da Sayyidina Aliyu ya je ya yi kanta kawai, sai kawai ya ga wani irin gunki, kawai ga wannan ajanan kawai ta fito tsirara. Ga ta mace tsirara, ba riga ba wando, tsirara ta fito kawai ta kai shi, wai tana ce zai bata ne saboda ta fito tsirara. Ya ce ina, ai kawai sai kanta kawai ya ko fille mata kai, yana sare kanta, datsa ta kawai, sai ainihin gunkin shi kai shi wanda take cikin shi din kawai sai ga kawai ya luguzo, kawai ya faɗi. Eh, haka nan ma Hubal shi kuma aje a tura wannan wani sahabi, Khalid bin Walid, shi ma da je ita ma ita wannan ta fito, aljana ta fito tana mun shi haka, tana mun shi haka, kai haƙuri, kai haƙuri. Yace umarnin ki zama mu koko umarnin manzan Allah? Ku ji masa abai aljana su sahabbai da aljannu suke faɗa. Eh, saboda su tsaban imaninsu da Allah ba sa tsoron kowa in ba Allah ba. Kuma haka nan kawai suke sare ta kawai. Ai shi kuma manzon Allah lokacin da ya je cikin Ka'aba, lokacin nan a cikin Ka'aba akwai gumaka 360. Manzon Allah yana nuna gunki kawai da wukan shi kawai zai rushe kawai. Nuna shi kawai zai rushe. Ƙarfin imani. To waɗannan aljannin su suke umurtan waɗancan mushrikan suke bautan Allah subhanahu wataala, suna musu biyayya. Eh, wa kalaqahum, kuma alalin fa mutanen fa zuwa suka sassaka gumakan fa. An to ba kai ba ya kuna shuraka, ta yaya su da suka sassaka ice su mashi kafa, su mai hannu, su mashi baki, su zo sannan ko su dawo suna bauta mishi kuma. Ai wannan shiri ta ne haka ne. Wa karaqu lahu banina wa banati, sannan ko wai har suna kirkira ma Allah su ƴaƴa mata da ƴaƴa maza. Suna cewa wai Allah yana da ƴaƴa mata, wai yana da ƴaƴa maza. Su kuma waɗannan Yahudi ne da Nasara, shi ne suke cewa wai Isa ɗan Allah ne ko? Su kuma Yahuda suke cewa Uzairu ɗan Allah ne. Su kuma masu bautan gunki suke cewa wai mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Allah ce to duk waɗannan abubuwan da suke faɗi, subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah. Wata'ala ya faɗa haka, amma ya sifu daga barin abin da suke siffanta Allah da shi na cewa wai Allah yana da ɗa. Na'am.
بديع السماوات والأرض أن يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Na'am, badi'u samawati wal ardi. Allah nan shine fa wanda ya fari sammai da ƙasai min gairi misali sabaki, ba tare da ya gani a wani gurin yayi irin shi ba. Ba wai gani ba. To ma in ma a ce gani, to ya ne gani, to kuma ya zo ba kwafa yayi ba irin shi ba. A'a, kawai ya halice shi ne kawai, ya halice sama da ƙasai ne. Allah to wanda yake da irin wannan, ta yaya ya kuna lahu wajen, ta yaya ɗa zai kasance a gare shi, wanda ya ƙagi sammai da ƙasai, walam takun lahu sahibatun, mata ba ta kasance a gare shi ba. Wa khalaqa kulli shay'in, Allah shine ya halicci dukkanin komai, min sha'ani an ya kaluka, daga cikin sha'aninsa ne kuma ya halitta din. Wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah masani ne ga dukkan komai. Na'am.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Na zalikum Allahu rabbukum. Bai fa wannan bauta, bai fa wannan halitta shine Allah Ubangijinku. La ilaha illa huwa, babu abin bautawar cancanta da gaskiya sai shi. Khaliqu kulli shay'in, mahalicin dukan komai, fa abudu, sai ku bauta masa. Wahadu, sai ku kadaita shi. Wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah wato masani ne ko kuma mai kiyayewa ne ga dukkanin komai subhanahu wata'ala. Na'am.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Na'am. La tudrikul absar, wato gane-gane na ganin ido, gani idan ido baya riskan Allah subhanahu wataala. Eh, ai la tarahu, ido baya ganin Allah. Wa hadha maqasusun li ru'yatil mu'minina lahu fil akhirati. Ganin Allah din ma ya keɓantu ne a ga su din shi ma din a lahira. Kamar yadda Allah yake cewa wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Ma'ana a nan duniya a ido baya ganin Allah. To shin abin tambaya nan gurin shine, shin yana halasta a ga Allah a duniya ko baya halasta? To malamai da dama wasu sun kawo sun ce ai ya halasta a ga Allah a duniya. Akwai wanda da suka ce haka, ya halasta a ga Allah a duniya. Suka fa hujja da mene? Da magana Annabi Musa ko? Rabbi arini anzur ilayka ko? Qala lan tarani walakin unzur ila jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani ko? To suka ce da a ce ba zai yiwu a ga Allah a duniya ba, ai da Annabi Musa bai nemi ya ga Allah ba, bai nemi ya ga Allah ba. Tunda ya ce ya Ubangiji ka nuna min kanka in ganka, sai Allah ce mene? Lan tarani, ba za ka ganni ba. An gane ko? Yace to amma da dai Annabi Musa ya matsa, sai ce to shikenan, unzur ila jabal, kalli wannan dutse din, fa in istaqarra makanu, in ya wannan dutsen ya tsaya a inda yake, to shikenan fa saba tarani, za ka gani. To shi ya ce fallan mata jalla li jabali, aha, ja'ala Ja'alahu dakkan wa kana Musa saiqa.
جعله دكا.
Yayin da Ubangiji yayi tajalli a wannan dutsen din, sai kawai dutsen sai ya dagargaje kawai, ya dagargaje ga baki ɗaya kawai, farfashe gaba ɗaya, zama to kaman gari. Annabi Musa sai ya faɗi sumamme. To wannan malamai da shi suka kafa hujja cewa ya halasta a ga Allah a duniya. Ai ganin Allah ba mustahili ba ne, ba korarre ba ne a ga Allah a duniya, ba ma sai an je lahira ba. Ce saboda mene? Saboda Annabi Musa da a ce ya san ya kori ne a ga Allah, ba ma zai roki Allah cewa yana son ya gan shi ba. Saboda mene? Saboda duk annabin da Allah ya aiko shi ba wai jahili ba ne. Kowane annabi ba a aiko annabi jahili, sai ya sani. Sannan kuma ba zai taɓa roƙon abin da yake mustahili ba, ma'ana korarre ba ne baki da korarre gaba ɗaya. Ina fata an gane, tunda babu annabin da a taɓa yi ya ce ya Allah ina so sama nan ta rikito. Ai an san rikito wannan ta mu dai a nan duniya mustahili ne, korarre ne, ko ba ka ba? To haka nan ma, to amma ganin Allah subhanahu wataala, wasu bayan Allah sukan ga Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah. To a duniya ya gan shi, a lahira ya gan shi, Allahu alamu, amma dai ya ga Allah. Eh, amma dai Allah mai saki yana cewa la tudkul absar, wato ido baya riskan Ubangiji subhanahu wataala. Eh, Ido baya riskar Allah, amma kuma muminai za su ga Allah a lahira, tunda dai Allah ma da kan cewa wujuhun yawma izin nadira, wasu fuskokin a wannan ranar alkiyama suna cikin ni'ima, ila rabbiha nazira, domin suna kallon ubangijinsu. Kuma kamar da zo a cikin hadisi, annabi ke cewa innakum tarawna rabbakum, cewa ku da sanin za ku ga Ubangijinku. Ice kama tarawna al-qamara laylatul badr, kamar yadda kuke ganin wata dan kwana 14 tantarwa kanan ga Allah. Yace babu turereniya, za ku gan shi gashi nan fes. Kuma a wasu ka ce a fasarar shi wala la tuhidu bihi, ma'ana a ido baya kewayowa ga Allah subhanahu wataala, ido ba zai kewayo da ganin Allah subhanahu wataala ba. To Allahu a'lam dai. Wa huwa yudrikul absar, Allah shine yake riskan gani, yaraha wala tarahu, yana ganin sa amma shi ido baya ganin sa, amma shi Allah yana ganin komai. Sannan kuma a ganin Allah madaukakin sarki, kada mutane su sa a ransu cewa wai Allah yana gani ne da idanuwa kamar irin idanmu guda biyu, yana magana kamar irin magana da baki da sauransu. A'a, wannan kudura ce ta Allah subhanahu wataala, ba mu san yaya yake gani din ba. Tunda dai an ce Allah yana gani, inni asma'u wa ara, ina ji ina gani inji Allah, to a bar shi akan kawai yana gani din. Shi kuma ganin Allah subhanahu wataala abin ma dake ƙarƙashin ƙasa bakwai ma Allah yana ganin shi tantarwai, kuma komai da komai na mutum Allah yana ganin shi, da zuciyar mutum da abin da yake wasu wasansa da komai Allah yana gani. Wa huwa latifu, Allah shine mai tsananin tausayi bi awliyaihi da ainihin wato masoyansa, al-khabir kuma Ubangiji shine masani bihim da su. Na'am.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن أمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
Na'am. Qad ja'akum basairun. Haƙiƙa hujjoji ya zo muku ya ku mutane. Ka gaya musu ya Rasulullahi, haƙiƙa hujjoji ya zo muku. Min rabbikum, daga Ubangijinku. Faman absaraha, duk wanda ya ganta yayi imani da ita, fa nafsi, to wannan kansa ne. Yayi ma kansa ne. Domin ganin da imanin da kuma ladan imanin da yayi akan shi da yake. Ba wai a'a in ka yi imani ko wani ne za a ba shi ladan ba. A'a, kai ne ka ceci kanka a nan duniya. Fa nafsihi, da kansa. Wa man amiya, wanda kuma yakan makance yaki imani da ita, to fa alaiha, duka dai wani azaba da yana kansa ne. Kamar yadda a nan duniya mutum ba zai so a ce an haɗa wuta da girgi, mutum zai ce an je na sa hannu a ciki kawai. In ji ai zafin wani na wani zai ji. Zai yiwu? Ai kai ne wanda ka sa hannunka a wutan, kai ne ka san irin azaban da zaka ji, ba wani ba. Yau kuma duk masifan zafin wutan nan, to matanka za ta yi bacin ta lakada, kai ko kana fama da mene azaba. Duk da in ta tayi ta ga hannun duk ya sarbe, za ko ta ji wani abu ce kai Allah sarki nan ta tsaya maka, amma za ta yi bacin ta lakada, ita babu wani abu da ke ji. Haka da ma ɗanka, haka da ma dai duk wani masoyinka bacci zai lakada, kai kuma ka kasa bacci. Ashe waye ja kai ne ka damu kanka. To haka nan ma lahira, wala taziru wuzra, wala taziru wazatu wuzra ukra, wata ne ba ta ɗaukar laifin wata rai. Kuma a nan duniyan ma har ila yau, an ka sake kai mummunan aiki a can lahira fa ba ruwan Ubangiji da cewa ai kana da 'ya'ya, za ku a kwashi 'ya'yanka ka guda kaza a kai su wuta mai dinka. A'a, kai din da kai laifin kai ne zaka ji a jikinka kawai, shikenan. Fa nafsi kenan, wa ma amiya fa alaiha wa ma ana alaikum bi Hafiz, ni ba mai kiyayewa ba ne a gare ku, ni ba mai kiyaye ayyukan ku ba ne. Inna ma ana nazir, ni dai kawai iyaka na gargaɗi, inji Allah subhanahu wataala. Na'am.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Na wa kazalika, ai kaman haka ne, kaman yadda muka bayyana muku abin da muka ambata a baya, nusarriful ayati, haka da muke jujjuya ayoyi, wal yaqulu, domin kafiran maka su ce a ƙarshen al'amari, su ce darasta, a wata a kira'an ko darasta, su ce wai a'a ya rasulullahi, wai manzan Allah ya je ne ya koyo karatun a cikin tafan mazuwan tafi Allah kitabi, wai ai koya mishi aka yi, duk wani tarihi wanda ke kawowa karantowa ya yi a cikin tafan a Taura da Injila da kuma wato tafan mutanen da suka shure duka ko yayi. Eh, babu wani wahayi da aka yi mashi. Eh, wani nubayyinahu, kuma ya kare domin mu bayyana shi liqawmi ya'lamuna, ga mutanen da suke wato a suke sani. Na'am.
اتبع ما يوحى إليك من ربك. لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Na'am. Ittabi ma yuha ilayka min rabbika. Ya Rasulullahi, ka bi abin da aka yi wahayi, aka maka wahayi daga Ubangijinka, ai shine Alqur'ani. La ilaha illa huwa. Babu abin bautawa cancanta da gaskiya sai shi Allah kenan. Wa a'rid al mushrikina, kawai da kai gaba da mushrikai. Na'am.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنا عليهم بوكيل.
Na walau sha Allahu ma ashraku, ai da Allah ya so da su kansu kafiran makan ma ai da ba su shirkan ba. Eh, ma ashraku. Eh, da haka kowane mutum in ga mutum ya lalace, to haka Allah ya kaddara masa. Kuma in ga ma wani mutum ya zamanto mutumin kirki, ya zamanto na kirki, yana yayi imani da Allah, to shi ma wannan haka Allah ya yi shi tun azal, haka Allah ya kaddara mutum. Eh, da haka walau sha Allah, da Allah ya so, ma asharaku, ai da ba su shirka ba ma kawai. Wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, ya Rasulullahi, wa sanya ka mai kiyayewa ba. Eh, fatujazihim, bare a ce wato kamun sakamako da ayyukansu. Wa ma anta alaihi wakil, kuma ya Rasulullahi, kai ba mai kiyayewa ba ne har ila yau, bare ka ce zaka tilasta su akan imani. Wannan an ce a gabanin ayi horo ne da yin yaƙi. Na'am.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجوهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Na'am. Na wannan aya kuma an ci ta sauka ne saboda saukanta a yayin da wata aya ta sauka wanda take cewa wa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasbu jahannama. Eh, Allah yake cewa da ku da abin da kuke bauta ma ɗin nan kuwa bayan Allah dukkanin su kiraran jahannama ne. Ma'ana da ku din da gunkunan a gunkinan da kuke bauta ma dukkanin su ‘yan jahannama ne. Shikenan a kaso sabul musulmi li asnam, daga nan kuma sai musulmai suka yi wata zagin gumaka, suka zagin gumaka. Shikenan sai mushrikai suka yi ƙungiya a su je gurin a shikenan suka yi ƙungiya akan cewa su ma tun da haka ne za su rinka zagin Allah. Eh, ta da ana zagan musu alloli, to su ma fa ba za su yi haƙuri ba, za su rinka zagin Allah mu. Eh, za su rinka zagin Allah saboda musulmai suna zagan musu gumakansu. A saukar da wannan aya. Wasu kuma ce a'a, ta sauka ne cewa lalle Abu Talib lokacin da mutuwa ta kusa zuwa gurin shi, ma'ana ta halatta mashi sannan yake rashin lafiya kenan.
Sai Qurayshawa suka ce ya kamata mu je gurin Abu Talib, mu shiga gurinsa, da haka mu umarce shi ya hana ɗan babban nashi zagan mana alloli fa, wai ya hana manzan Allah sai zama, wai ya hana shi zagan mushi a gumakansu. Su ce mu ma jin kunyanka, kada a gwara mu zo mu gaya maka ka mu zo mu kashe maka ɗanka bayan mutuwanka. Larabawa su ce ai daman mun ƙi kashe shi ne saboda kana raye, to da aka yi daina zagan mana alloli. Sannan sai su tafi da Abu Sufiyana da Abu Jahal da Nadar bin Haris da Umayyatu da Ubayyu da Umayyatu da Ubayyu, ƴaƴan Kalfu ne su, da kuma Uqbatu bin Abi wato Mu'ayyid da Amr bin As da Aswadu dan Ubayyu, su je gurin Abu Talib suka ce ya Abu Talib, kai dai kai ne babbanmu kuma kai ne shugabanmu, lalle Muhammadu haƙiƙa yana cutanmu, yana kuma cutan allolinmu, yana zagan mana gumaka. Muna so ka kira shi, in ka kira shi ka hana shi ambatan allolinmu, mu ma za mu daina ambatan Allah shi, za mu daina zagin Allah shi. Sai shi Abu Talib din sai ya kira manzon Allah, sai ya ce da shi, a waɗannan mutane dai jama'anka ne, sannan kuma ƴaƴan baffanka ne. Sai Annabi sallama ya ce to me suke so a yi musu? Sai suka ce ai mu muna so ne ka daina zagan mana allolinmu, sannan kuma mu ma in ka daina zagan mana allolinmu mu ma za mu ba maka Allahnka, za mu bakka da kai da ubangijin naka. Shi kenan sai Abu Talib ya ce da shi to kai gashi fa, ka gani Muhammadu sun maka adalci ba da mutanenka ka, wato ya ce mishi to wannan tayin da suka kawo maka ka daina ya Rasulullahi, ka daina, ka karɓi wannan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su to ku ban labari mana, in na ba ku wani abu zan ba ku wani abu, in na ba ku shi to in na ba ku zan ba ku wata kalma, idan kun faɗe ta za ku mallaki Larabawa dukkanta, sannan kuma a ajamawa za su kusanto zuwa gare ku, sannan kuma wato za su rinka ba ku haraji kyauta, haka nan suka muka haraji. Sai Abu Jahl ya ce a haka ne, ya ce to lalle ko muna son wannan abu, in ka ba mu wannan kalman to za mu faɗi ta ma har da goma misalinta. Sai Annabi ce to a kalma ɗaya ce ma kawai da suka faɗa, kawai ku ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Su ce to ba wannan ɗaya ba, ai ba zai yiwu ba. Suki ai suna jin wannan kalma gaba ɗaya kowa kawai mai iya ƙawata babu yi. Sai Abu Ɗalib ya ce ka a ya ce Muhammadu to in ban da wannan kalmar a samu wata mana kawai su faɗa kawai shi kenan a wuce gurin. Annabi ya ce a aini ba da wata in ba haka ɗin ba, ba da wata in ba haka ɗin ba. Annabi ya ce da a ce za a ɗora min rana a hannuna, wallahi ba ni da wata kalma in ba ita ba. Sai suka ce to mu kuma wallahi a ko dai ka kame zagan mana alloli, ko kuma ma sai mun ta zaga maka Allahnka, za mu ta zage shi muwa. Shi ne Allah masu sai ki saukar da wannan aya. Allah yake cewa wala tusabbal ladzina yad'una min dunillahi, kada ku rinka zagan abin da suke bauta maku bayan Allah nan. Kun ji ko ku musulmai ku daina zagin gumaka.
Saboda mene haka zai janyo faisubullah adwan, su ma sai su riƙa zagin Allah saboda da kiyayya. Eh, wa zulma da kuma zalunci da gane ilimin babu ilimi saboda tsananin jahilci kawai. Eh, to ashe wanga kenan wannan yana koyar da mu wasu kyakkyawar zamantakewa tsakaninmu da mene, tsakaninmu da ƴan uwa waɗanda ma ba musulmai ba. Wannan abin da ke koyar da mu kenan. Ma'ana ko da mutum ɗan akuya ya ajiye ce wannan shine Allahnsa, to kada ka rinka zage ɗan akuya. A gane ko? Ko ya maka laifi sai dai kawai ka ainihin kore shi kawai shikenan. Eh, babu zagi ba komai, saboda in fa kana saboda da shi ba wani ɗan akuyan da yake bauta ma, shi ba ya fi mai duniya da lahiran shi ba. Kuma wani abu ne, kuma shi wani abu ne wanda yake da daraja a gurin shi. Kuma kana zagi shi ma Allah naka shi ne zai da kai zaga. Har kenan ka ja ma Allah ka zagi. A wani malamin yake ba mu labari, yake cewa akwai wani ɗan Indiya irin masu bautan shanu ɗin nan, wai ya zo nan Kano, ya zo na hanyar gida da sauransu, sai yaka ɗau a musulmi wani musulmi haka yana mashi aiki da bar ruwa da sauransu haka. To shi kenan yana biyan shi. To kullum sai wannan ba Indiyan sai ce mashi, da Allah ka je ka siyo min nama, amma banda naman sa. Wai saboda sa Allah su ne, eh, ba su naman sa, eh, saboda amma banda naman sa, naman akuya dai shi kenan kawai, naman akuya nake buƙata ka siyo mu. Yace to shikenan, ana haka ana haka, sai wata an yi irin a ya je kullum yana siyo mishi naman sa, naman akuya. Sai wata rana sai bai samu naman akuya ba, ya bincika Kano a anguwar nasa, ya bincika babu naman akuya sai dai naman sa. Sai ce ni ko zan gwada wannan tunda ai bai san ko naman bai ba. Sai ya so naman sa. Dai so naman sa shikenan. Sai ya kama wannan ba inde. Shikenan shi kuma duba duba ya ga dai kawai dai nama ne kawai. Ya ko dafa abin shi ci. Ya ce da ya ci, wallahi ikon Allah kawai mutumin nan kawai sai amai. Sai ciwo kawai, rugum kawai. Ciwo, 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 ciwo. Sai ya kira wannan mai gari cewa kai ko nama mai kaso mu. Ga mun gaskiya. Shi ne yake ga mai gaskiya ce to haka ni. To kaga gazgatawan da yayi da shi. Kaga shi ne sai da ya ka amaya da nama tas. Kuma har da ciwo sai da ayyuka mai ƙarin ruwa. Saboda mene? Saboda gazgatawan da yayi. Eh, to haka abin yake. Eh, Allah ya ce kazalika a zayyana li kulli ummatin amaluhum. Allah ya ce kamar yadda muka zayyana ma waɗancan mutanen abin da suke kansa, to haka nan ma muka ƙawata ma kowace al'umma aikinta na alkhairi ko sharri. Eh, shi ne suke zuwa wani aikin. Summa ila rabbihim marji'uhum, sannan kuma makomansu yana ga Ubangiji ne fil akhirati a lahira. Fa yunabbi'uhum, zai ba su labari bima kanu ya'maluna, da abin da zamanto suna aikatawa. Na'am.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Na'am. An ce tukun wannan ayata kuma ta sauka ne shi ma dai har ila yau a Qurayshawa sun je, wato Qurayshawa sun ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kai kana ba mu labarin cewa Annabi Musa wato ya zance yana da sanda ko yana dukan kogi ya tsage. Eh, sannan kuma a ita wannan sandan har ila yau da aka bugi dutse sai ya tsage gida 12. Sannan kuma ka ba mu labari cewa lalle Annabi Isa yakan tayar da matattu ko? Sannan kuma A ce mai to shikenan, ka zo mana da wata aya, wannan ayan kana zuwa mana da ita za mu wato gaskata ka kuma za mu yi imani da kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wani aya ne kuke so a baku ita? Sai suka ce madalla, muna so ne a sanya mana dutsen Safa ya zama to zinari. Ɗaya kenan. Sannan kuma muna so ka tayar mana da shashin iyayenmu wanda suka mutu, za mu tambaye su dangane da kai mu ji, shin kai ɗin abin da kake faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Sannan kuma abu na uku, muna son ka nuna mana mala'iku, mala'iku zo su shaida cewa kai annabin Allah ne. Sai Annabi sallama ya ce yanzu in na aikata wannan za ku yi imani da ni? Suka ce ƙwarai da gaske. Suka ce wallahi la'in fa'alta, wallahi matuƙar ka aikata wannan, mu kuma za mu bi ka gabaki ɗaya. To ga musulmai a gurin, sai musulmai suka tambayi maza su ce ya rasulullahi, haka kuma mutanen ba za su yi imani ba tana sun riga sun rantse. Eh, ya rasulullahi, a kawai ka aikata musu kawai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya daga hannu ya kama roƙon Allah domin ya sanya Safa ta zamanto zinare da kuma ai abubuwan da suke buƙata. To Annabi yana cikin addu'a sai mala'ika Jibril ya zo ya ce ya rasulullahi, duk abin da ka roƙa ya tabbata a gare ka, za a baka. Eh, za a baka, amma fa ka sani mutanen ko Allah ya ce ko da an kawo abin nan ba za su imani ba, ko an kawo ba su imani ba, amma akwai sharaɗi ɗaya. Idan an kawo abin in ba sun ƙin imani fa, to gabaki ɗaya kawai za a halakar da su gabaki ɗayansu. Eh, amma ka zaɓa, ko dai a kawo abin da suke buƙata, in su kafirce gabaki ɗaya kawai za a yi musu ruwan azaba kawai duka su halaka, ko kuma ka bar su har lokacin da za su tuba. Sai Annabi sallama ya ce a ai kawai a bar su kawai, eh, a bari kawai sa tuban tukuna. Eh, sai a saukar da wannan aya din. Allah yake cewa wa aqsamu billahi jahada aymani, kafiran Maka sun rantse da Allah iya ƙoƙarin rantsuwansu kaiwa matuƙa, waila in ja'atuhum ayatun, in dai wannan ayar ta zo musu wanda suka nemi manzan Allah ya kawo musu ita, la yu'minunna biha, za su imani da ita. Kullum kace da su ya rasulullahi, innamal ayatu indallahi, lalle aya fa a gurin Allah ne, yanziluha kama yasha'u, yana saukar da ita kamar yadda suka so. Wa inna ma Allah nazirun, ni dai mai gargaɗi ne. Wa ma yushirannakum, me ya sanar da ku, ya darikum, me ya sanar da ku bi imanin da imanin su, iza ja'at, in ta zo din. Eh, shin kun san za su imani ne in ta zo? Antum la tadruna zalika, ku din fusakan ba, ko da a ce ayan ta zo din ba su imani ba, za su ce tsafi ne. To so nawa ana irin wannan? So nawa Annabi Salihu ya saukar da taguwa, mutane suka ce mashi ai wannan tsafi ne kawai, sihiri ne. Shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da su Asi dan wa'ili su ce mashi in dai kai annabin Allah ne, to muna son wannan wata din na saman nan ya zo gabanka ya tsage. Annabi ya kira watan kuma ya zo. Su ce mene? A aka ce sihir, a haza sihirun yusar, wannan sihiri ne mai tasiri. Har suna cewa to wai shin idanmu ne aka ma sihirin nan muga hakan, ko a'a abin da gaske ne? Mu fa ba mu yadda ba a cewa wata ya ta zo daga sama ya zo gaban manzan Allah ya tsage ya shiga nan ya zagaye zagaye ya koma, ba mu yadda ba. Da haka bari mu gani, ai muna da fatake sun je Sham su dawo, za mu tambaye su mu gani. Ta iya yiwuwa kawai dai mu ne kawai yan gari aka yi mana wani abu. Suna dawowa ko suka tambaye su, ce wallahi Allah mun ga abubuwan mamaki, Kawai sai ga kawai magana kawai ta yi wajen garin Maka kawai. Wata kai kawai ya garin Maka kawai ya tsaya a kan dutsen Jabal Abi Qubais ya tsage. Su ce muna ganin shi daga nesa ga yancin ya tsage yana kewayo. Shi ikon Allah. Yanzu na sihirin waye haku shi ma wai ya muku sihiri. Haku ma. Ya muku wannan sihirin? Su ce kai wallahi ba mai yadda ba sihiri ne. Su ce to za mu aika ƙasashen duniya gurin sarakuna mu ji inda gaske ne. Aka aika tafiya wajen tafiyan wata guda za a aika mutum ya je wai ya tambayi wani babban sarki a can duniya. Ce shi wai da Allah rana kaza ga watan kaza kun ga wani abu kuwa? Kuma kowane zai ce ai ranar nan mun ga abu mamaki. Ranar kawai duniya ta yi duhu gaba gaba ɗaya saboda mun ga rana kawai tayo wajen guri kaza kawai ta sauka. Ce shi kenan. Sihirin shi kawai ya gama duniya gaba ki ɗaya. To ba su taɓa yadda ba ne kawai. Ai maganar malama shi yake cewa duk wanda Allah ya yanka mashi kazan wahala wallahi sai ya fige ta. Sai ya fige. Eh, to haka nan ma su ma din tunda Allah ya riga ya kada cewa da za a mayar da dutsen safa ɗin zamanto zinara. A taya musu da wato iyayen nasu su gaskata manzon Allah din. Duk abin da suke buƙata a ce an kawo musu, Allah ya ce ba su imani ba, za su ce sihiri ne. Eh, ba su imani ba. Eh, innahuma ko? Eh.
أنها إذا جاءت
Eh, wa ma yash'iruna wa ma Na yash'irukum.
يشعركم. أنها
Eh, annaha ne ko innaha?
أنها ne.
Na'am, to annaha idza ja'at ko la yu'minuna. Eh, wato ma yash'irukum, me yasa da ku? Anna ita wannan aya din idza ja'at in ta zo la yu'minu ba za su imani din ba. Lamma sabaka saboda abin da ya zo yaka da gaya a cikin ilimin Allah cewa shi Allah ya riga san daman cewa ko an kawo din ba za su imani ba saboda daman Ubangiji ya toshe zuciyarsu. Na'am.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Na'am, wa nuqallibu afidatuhum. Allah ya ce muna jujjuya zukatansu ne. Eh, a nuhawwilu qulubahum. Muna juya zukatansu anil haƙi gabarin gaskiya. Bala ya fahimu lahu ba za su taba fahimtar shi ba. Ko me a kawo za ce ƙarya ne kawai. Eh, ai ba zai yiwu ba. Wa absaru haka nan kuma haka nan maganin su. Wala yi musu ba za su taba ganin abu su ce wannan abin gaskiya ba ne. Eh, da aka fala yi ba su imani ba. To mutumin da asan ba zai imani ba, to menene naka na cewa wai akwai su ba an kawo shi abin da yake buƙata? Ai ba maganar imani. Kamalan yu'minu bihi, kamar daman yanda ba su imani da shi ba, bima anzala min ayati, ga abin da suka masa daga ayoyin shi kanshi alqur'ani ai ya ci a ce sauko da alqur'anin sun yi imanin ai ya ci a ce haka. Me yasa? Saboda mutum ne ya taso a garinku tun yana ƙarami kun san shi, bai je makaranta ba, bai je gurin wani karatu ba, bai taɓa fita gari a ce ya yi kwana biyu ba, kuna tare da shi, kuma har sai dai shekarar 40 bai taɓa ce muku Allah ya aiko shi ba. Rana ɗaya kwaram kawai ce Allah ya aiko shi. Sannan kuma ya zo yana ba ku labarukan duniya da labarukan annabawa, kai ƙarshe ma yake ba ku labarin ma yadda ake halittar mutum da yadda mutum yake zama a cikin cikin mahaifiyarsa, da yadda ake kera shi, da yadda yake fitowa, duka yake ba ku labari da labarin annabawa da labarin mala'iku da labarin tashin alkiyama da abubuwan zai faru. Ai in dai mutum bai imani da wannan ba to mahaukaci ne. Eh, in dai mutum bai ji da wannan ba, yawwa. Da haka wa absaruhum kama lam yu'minu bi, kamar yadda ba su imani da shi ba ne daga saukar da ayoyi da aka yi na alqur'ani. Alqur'anin ma an ce musu ma zo da aya ɗaya sun kasa. Eh, awwala matin tun a farkon shudi, tun a tashin farko an sun kin imani da shi. Eh, Allah ce to rabu da su. Eh, wa nazarukum ko rabu da su.
Utrukum fi dubuyanim, ka bar su a cikin shigin su, cikin batan su, ya mahuna suna dimuwa. Na'am. To alhamdulillah, abin da muka tare dai Allah ka bala sa, abin da muka samu kuskure Allah ka gafarta mana. Alhamdulillah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وآجله ما علمنا منه ما نعلم, ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه ما نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, والسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها. Allah ya ce shi ne wanda ya sanya muku taurari leta ta dubiya domin ku rinka shiryuwa da ita fi zulumatil barri, a cikin duhun wato a doron ƙasa, wal bahari da na kogi, fil asfari, a cikin tafiye-tafiyen ku. Kada fassalnal ayati, haƙiƙa mun bayyana ayoyi, dalilai a bisa ikon mu, liqaumin ya'lamuna, ga mutane masu sani, masu lura. Na'am.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Na wa huwa allazi, Allah shine wannan, ansha'akum, wanda ya halicce ku, min nafsin wahidatin, daga rai guda ɗaya, ita ce Annabi Adam alayhi salam. Wa mustaqarrun, akwai wanda yake tabbatuwa a cikin mahaifa, wa mustawdain, da kuma wanda ya zamanto wato abin ajewa ne, fi sulbi, a cikin gadajen maza, a cikin gadon bayan maza. To wannan malamai sukan fassara shi kala-kala. Wa mustaqarrun ɗin nan, ma'ana wani Ubangiji yakan tabbatar da shi a cikin mahaifa, ya zamanto ba zai fito ba, a haka nan mahaifiyar za ta mutu ta bar shi, wato su mutu ga baki ɗaya. Wani kuma ce a'a, fa mustaqarrun ɗin nan, a'a, wato matabbaci ne a cikin mahaifiyar uwarsa a haddi zuwa lokacin da Allah saki zai so a fitar da shi. Allah ya ce duk da haka to kada fassalnal ayati, akwai wanda a kada fassalnal ayati haƙiƙa wato mun rarraba ayoyi liqaumin yaqulu, ga mutane masu hankali, a masu hankalta ko kuma ya faka huna ko?
Eh, ya fuka huna.
Ya da mutane masu fahimtar ma yuqalu lahu, abin da ake faɗi a gare su. Na'am.
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه كررا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب.